Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro, barkamu da wayewan gari. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan sabon shiri, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana kuma ya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikinsa. Marasa lafiyarmu da suke gida da asibitoci, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiyar nan, ya kare mu da lafiya mai amfani ko mai albarka. Wanda suka gabata tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yanzu, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu. In tamu ta zo, ya azurta mu da cika da imani. A kasance tare da mu domin jin irin ababen da muka yi muku tanadi a sanyin safiyan nan, kuma duka a cikin shirin nan na Gari Ya Waye. Shiri da ya saba zakulo muku ababe daban-daban da suka shafi faɗakarwa, ilmantarwa game da nishaɗantarwa. Game da wasu rahotannin kuma su kasance akasin haka. Da fatan za ku kasance tare da mu daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshe, wanda ni Abubakar A. Ladan zan jagoranci gabatarwa tare da na makaifa na wato.
Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Gari Ya Waye. Sunana Abdullahi Musa Sogiji, tare da ni a yau ɗin ma ranar Alhamis za mu jagoranci wannan shirin. Mugun ji da mugun gani, Ubangiji Allah ka kare mu. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye domin ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa.
Wannan haka yake. A daidai wannan lokaci inda za ku ji kaɗan daga cikin tanadin rahoton da muka yi muku a sanyin safiyan nan tare da na makaifan nawa wato Jamuje.
To a tashin farko akwai rahoto akan zamantakewa akan wannan lokacin. Sai kuma al'umman garin KKB sun koka tare da zargin ɓata ma wannan unguwa tasu suna. Sannan kuma an janyo hankalin al'umma game da matsalar ɗumaman yanayi da kuma ɓata muhalli. Sannan kuma an fara sauraron shari'ar zargin maita. A ƙarshe 'yan sandan jihar Kano sun damƙe wasu da ake zargi da kisan kai.
Ta wannan haka yake. In kuma lokaci ya bamu dama, za mu mika akalan shirin a gare ku masu kallo da sauraro domin tattaunawa da ku duka a cikin wannan shiri. Amma kafin mu je ga jerin rahotannin namu a daidai wannan lokaci, da haka muke jajantawa kuma muke taya abokin aikinmu jaje na rasuwan mahaifinsa wanda Allah Subhanahu wata'ala ya amshi, Alhaji Ɗanbala ATK, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya amshi rayuwarsa a cikin daren nan, kuma za a yi jana'izarsa da misalin ƙarfe 10 na safiyan nan a layin gidansa da ke nan Tudun Wada.
Masallacin Salamat.
A masallacin Salamat da ke nan Tudun Wada kenan, Sabon Gari. Sai mu ce Allah ya ji kansa kuma ya gafarta masa kuma ya kyautata tamu ƙarshen idan ta zo. Jana'izan dai zai kasance ne a nan yankin Sardauna Christian, nan masallaci in aka yi, sannan sai a dawo nan gida. Sai mu ce Ibrahim, Allah ya gafarta ma.
Wannan rashi
Shi ne wanda yake tace mana shirye-shiryenmu, Ibrahim Dan Bala Tankwato. Allah ya amshi rayuwar mahaifinsa. To sai mu ce Allah ya ji kansa kuma ya gafarta masa.
Tare da sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.
Amin summa amin. To a daidai wannan lokaci za mu garzaya ga rahotonmu na farko, inda za ku ji yanayi na zamantakewa a irin wannan lokaci. Shin ya yake kayawa, ya kuma zamantakewan take? Ku bi mu a cikin wannan rahoto inda wasu suka bada nasu gudunmawan shawarwari da kuma ababen da suka tattauna a cikin rahoton. Wala Allah za mu zakulo hanyoyin mafita akan ababen da suka dame mu. Ga ci gaban rahoton da wakilin namu kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A sakamakon yawan matsalolin da ake samu a gidajen ma'aurata biyo bayan hauhawan farashin kayan abinci, inda kayan abincin ya yi tashin goron zabi. Wasu daga cikin mata sun yi kira ga 'yan uwansu matan, a cewar su mata su zauna a gida babu sana'a hanyar ba mai ɓullewa ba ce, inda suka yi kira ga matan da su tashi su rungumi sana'a domin su taimaka ma gidajen aurensu. Ga yanda muka zanta da waɗannan mata.
Sunana Hawwa'u Muhammad Adam. Aure da yawa yana mutuwa a dalilin rashin abinci, sabida amma abin da zan iya cewa shine mazaje su masa tashi su ƙara jajircewa, saboda su ƙara jajircewa neman su saboda su samu su kawo abinci gida. Amma ma'aurata da yawa suna mutuwa gaskiya. Kan mata suna ƙara, misali ma kamar mata masu cewa ba za su ci abinci ba da nama. In ka samu ma ka ci, alhamdulillah. Ko ka ci na safe ne sannan ka ci na dare, shi ma alhamdulillah. Ko baka samu na rana ba, in dai ka samu cikin ka na safe da na yamma, alhamdulillah. Mata, ku ƙara haƙuri, ba dole sai ka ci abinci da nama ba. Haƙuri ake yanzu, ko da faffan ƙwai ma za ka iya sa abinci ka ci, alhamdulillah. In dai kuna son mazajen kuma kuna su ku ci gaba da zaman auratayya da su, dole sai kun ƙara musu haƙuri. Ba laifinsu ba ne, yanayin abubuwa ne suka caccanza.
Sunana Elizabeth Omoriyawo. Gaskiya ana shan wahala. To ne mu da muke zuwa kasuwa kullum muke complaining wai abin nan ɗin bai kaya na mana tsadan siya. To mutane da suke zama gida za su yi. Na ɗayan da in ka shiga mota abun ₦100, ni na zama a Sabo ne. Abin da muna biyan 150 ko ₦100. Yanzu ni da yari in a rana ɗaya zan ni da yarinya na mu zo aiki, zan kashe wajen 2,000 kuɗin mota. To na zo kasuwa na gama siyayya na yi, to riban na zan samu, ni ina samun riban 2,000 kowane rana ne. To ka san akwai zafi. Da in mijina ya bani ɗan ƙaramin kuɗi, ni ma nan ƙara da nawa, sai ka ga za mu iya jin daɗi. Amma yanzu da kuɗi da yake bani da nawa ma bai ishe mu. Kuma mutane su zo su gaishe ka, ka ce ba ka ba su abinci ba, dan dai baka da abun nan, ko da kaɗan ne za a ɗan samu. Amma gaskiya wallahi ana shan wahala. Yanzu kamar a ce yanzu kina aiki ko kina gida ko bai ma barki, amma kina cikin gida kina ɗan wani abu, ko da man gyaɗa ne ana ɗora a leda ana saida. Na san da tsada, mu wani zai zo ya siya. Zaki nema kuɗin magi, zaki ɗauki kuɗin ma ki ɗan siya wani abu, ki ɗan tallafa ma mijinki. Yana da kyau haka in kina da ina gida. Ba ga mata suna sayar da ƙwai ba. Zaki iya in baki da kuɗi ki je ki karɓa, kin gama saida sai ki maida musu kuɗin ɗan 200 ko ₦100 ya hau sama, sai siya miki wani abu kuma zai ma yaran ki wani abu. To ni na son ga mata su yi haƙuri. Kuma duk abin da Allah ya ba su, su gode ma Allah. Wasu ma suna neman miji ma ba su samu ba. To mu da Allah ya ba mu sai mu ce mun gode. Ehen, dan abin da ya ba mu ina musu Allah ya sa mana albarka. Kuma suna gida ne su yi ƙoƙari, ko ɗinki ne ko menene a nema a dinga yi, ko sabulu ne ake sayarwa su nema su yi. Ni shawara na kenan.
Sunana Maimuna Sani. Za ka iya zuwa ka siya abu a wannan satin ka ji farashin shi, kuma wani satin ka ji ya tashi. Saboda maganar tsadan abinci da mai duka ya rikita mutanen ƙasan, da ya sa ko kana da kuɗin siyan abinci ya gagari mutane. Mu kuma mata da muke cikin gida ya kamata mu dinga taimakawa mazajenmu ta hanyar ko ƙananan sana'o'in nan don ci gaban zaman lafiya a gidajenmu. Ba lallai sai mun jira shi ya yi komai da baki ɗaya ba. Rayuwar nan ta yi tsada. To dole sai mun dinga yi muna haƙuri da abin da muka samu daidai gwargwado.
Sunana Amina. Ni dai shawaran da zan ba da shine, kaga kamar yadda ka ce magidanta suna cikin wani hali, tabbas suna cikin wani hali. Saboda za ka ga magidanci ya wayi gari ko ƙwaran hatsi a gidan shi babu. To duk me ya janyo haka? Rashin abincin da ake fama da shi yake haifar da matsalolin mutuwan aure. Saboda yau idan ta yi haƙuri, gobe ta yi haƙuri, jibi ta yi haƙuri, za ta ga gazawan shi duk da yana neman. To amma ni kawai jan hankalin da zan yi shine mata su ƙara haƙuri, saboda su fa mazan nan ba yin kansu ba ne. Rashi ne ya kawo haka. Idan mace ta yi tunani a baya mijinta yana bata ci, yana bata sha, to idan kuma aka wayi gari kawai na wasu ɗan lokuta in bai bata, su mata gaskiya suna da matsala ta wani ɓangare. Ita mace a misali mijinta yana bata a da, kwana ɗaya, biyu zuwa uku zaka ga bai bata, ta canza.
To me ya kamata a yi? Haƙuri shine kawai ya kamata su ma mazan su dage su nema, saboda in dai suka jira gwamnati dole dole sai ta ba su, gaskiya za a yi ta mutuwan aure kuwa. Saboda in dai har namiji ba zai tashi ya nema, ya buga ƙirji, ya aikin ƙarfi, ya nema ya ci da iyalin shi ba, to ni ina ganin ai kaman hakan bai da amfani.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To, barkanmu da dawowa, Ladan.
To ai wannan rahoto sai mu ce kaga irin shawarin da musamman wasu 'yan mata suka bayar da magidanta a wannan rahoto. To sai mu koma mai tsanda natsuwanmu, ya kasance muna yin duk abin da ya dace, duba da in muna haƙuri, muna ci gaba da taya 'yan uwa addu'o'i da kawunanmu, sai mu samu sauƙin wannan yanayi. Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin.
To za mu ɗan ratse ko?
Eh, ya kamata mu ɗan je mu ɗan sha ruwa ko?
Eh, kai za ka sha ruwa dai.
Kai Oh, eh, to haka ne.
Yau Alhamis ai. Eh, ba ka yi. Bari mu anshi saƙon DITV Alheri Radio, ja mu je.
Lafiya lau. Kin kula da yadda ke? Daga ina yake? Wannan sakarci? A gidana?
Mai gida? Wannan ai maganin tari ne.
Eh, maganin tari ne. Amma ai likitoci su suke fayyace wanda zai sha da yadda za a sha. Amma wasu gurɓatattu suke mai da su kayan maye, suke shan su ba bisa ƙa'ida ba. To gaskiya ba zan lamunta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar in ƙara ganin ta.
Ba za ka ƙara fita ba in Allah ya yarda. Baba yana da.
Iyaye, ku kula da 'ya'yanku, masu ɓata mana 'ya'ya ba wasu ba ne daga waje, suna nan a cikinmu, kun san su, ka san su, ke ma kin san su, na barku da wannan.
Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
Ita tsumagiyar ta yau akan wa da wa ka shashshauɗa ta ne?
Zan shauɗa ta ne akan masu shagala ga tuba. Ka san saɓan da ka yi jiya? Kin san saɓan da kika yi jiya? Kun san saɓan da kuka yi jiya? Ku gaggauta tuba ga mahaliccinku. Da ku nake. Ko ba ku ji ba, da ku nake, na bakku da wannan.
DITV Alheri Radio, shirye-shirye kamar kai kai da kanka, labaru kamar a gabanka ake yin su, kiɗa kuwa kamar ka tashi ka taka.
Ku tashi mu farka 'yan arewa, zaman kuka ba namu ne ba.
Sunana Malam Yahaya Makaho. Ku ci gaba da kallon tashar DITV. Akwai faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ni ma tare da tashar nake a kowane lokaci.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan
To haka, barkamu da dawowa daga ɗakinmu na amsan wa'annan jerin saƙonni. Da haka muke ƙara sanar da rasuwan mahaifin abokin aikinmu Ibrahim Ɗanbala Tanko, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya amshi rayuwar mahaifinsa, kuma za a yi jana'izan ne yanzu aka samu canjin lokaci. Jana'izan zai kasance ƙarfe 1 ne na rana da an yi sallan azahar a masallacin Salamat da ke Bashamarot a nan cikin garin Kaduna. To sai mu ce Allah Subhanahu wata'ala ya ji kan Alhaji Bala ATK, Allah kuma ya gafarta masa, kuma ya sa jinya da ya yi ya zama kafara ne a gare shi, ya kuma ba 'yan uwa abokanan arziki gagarumin haƙurin wannan rashi da muka yi ga baki ɗaya, kuma mu ma Allah ya kyautata tamu idan ta zo.
Amin summa amin.
To a daidai wannan lokaci shirin namu zai garzaya ga rahotonmu na gaba, inda al'umman yankin KKB suka gudanar da ƙorafe-ƙorafensu na zarge-zarge da suke yi a wannan anguwa, inda suke ambata cewa fa akwai yiwuwar zargin ɓata sunan wannan gunduman anguwa da wasu suke yi ba da ba, saboda sun ga anguwan ta fara bunƙasa da kuma ci gaba da kuma more gardin demokradiyya na mulkin demokradiyya da ake ciki. Hakan ya sa wakilin namu ya garzaya wannan yanki na KKB, inda al'umma suka yi ta bayanai kamar haka.
A duk lokacin da wani abu ya faru, to akan kira ga al'umma kar su ɗauki doka a hannunsu, su miƙa kokensu inda ya kamata. A dai makon da ya gabata ne al'umman da ke zaune a garin KKB, wanda fa suka koka fa a ɗaya daga cikin ɗansu da ke zaune a wannan unguwan, inda suke bayyana cewa akwai wani kalamai da yi wanda ba su ji daɗin wannan kalamai ba, musamman ma na matsalar tsaro a wannan yankin. Hakan ya sa fa suka fito kansu da ƙwarƙwatansu, matasansu da kuma dattijansu, suka fito suna bayyana rashin jin daɗinsu. A zanta da muka yi da wasu daga cikin matasan, ga ta bakinsu.
Na Ibrahim Umar Algon, chairman na ƙungiyar 'yan gwangwan. Wannan zargi da muke ba ma zargi ba ne. In ka ce zargi, kai baka tabbatar ba, amma mun gani mun tabbatar. Saboda haka tabbatarwa ne na wannan mutumin Zumbur wanda ake kira Sagwagi, abinan wakilin Sagwagin cikin tsakanin da Allah. Wannan ƙarerai kamar da yan uwa suka faɗi, ya daɗe yana wannan ƙarya a kan garin saboda buƙatun kanshi, ba wai ciyar da garin gaba ba. Sakamakon mutum ne wanda yake da matsaloli da yawa, wanda inda a ce za mu muku bayani a kansu gaba ɗaya, inda ya je zauna ma aka saurare akan wannan bayanin da yake ma ba za a saurare ba, saboda shi mai kashe gari ne ma, ba mai kawo ma gari wani ci gaba ba. To da wannan muke bayanin cewa bayani da ya yi na wai an saci mutane 33, 30 da 30, 30 da wani abu a Keke, wai duk shekara in yayi sai an duba a ga me ma ya rage a garin Keke. Wannan maganar ƙarya ne. To sarki yana ziyara a garin nan, duk wani abu da ya taso a garin nan, ko na daɗi ko na rashin daɗi, muna ganin sarki yana kawo mana ziyara, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mai jagoranci akan wannan ƙoƙari da yake yi na
Mai unguwa Sa'idu Muhammad. Gaskiya abin da wannan bawan Allah ya mana ba mu ji daɗi ba. Ba mu ji daɗi ba. Ya tsoratar da mu, mu kuma a halin garin mu lafiya lau muke. Da dai an yi wannan abu. Ko da ya kai wannan abu kuma ba a kai 30 ba. Daga 15 abin da ya kasa. Amma a yanzu alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Kaduna, mai girma gwamnan jihar Kaduna da shi ma, to saboda haka mu kan alhamdulillahi mun samu zaman lafiya. Da dai muna fargaba, amma a yanzu ba dare ba rana, jami'an tsaronmu da sojoji da 'yan sanda ana ci gaba da ƙoƙari.
Sunana Filani Isiyaku KK Ambi. Wannan abu da muka ji ba mu ji daɗinsa ba, kuma gaskiya tsarin da ya ɗauka ma ba wanda ya yiwu ba ne. Tunda ko a dama tashin farko ma kafin a ce an shigo Keke an yi kidnapping. An yi a Ɗan Bushiya, gada Ɗan Bushiya, an yi a Ɗan Honu, an yi a Sabon Gero, Kurmin Sata, Doka, ba inda ba a yi kidnapping ba. Amma mu nan Keke daga baya aka shigo, kuma tunda Allah ya sa suka shigo muka ankara, muka jajirce da gwamna da yake turo mana sojojin nan, jajirtattun sojoji ko da yaushe, sha mu Allahu mun ci galaba abun in Allah da. Amma wannan abu da ya yi na ya tozarta mana unguwa, Allah ya mayar mashi da abun da ya mana.
Sunana Bawa Usman. Domin shi al'amari na rayuwa, ko irin jarabawan da muka shiga a baya, wata kaddara ce wanda Allah ya jarabce mu da ita, wanda kuma cikin yardar Allah da ikon shi ya kawowa yanzu mun samu sauƙi 100%. Kawowa yanzu ko babu komai, yankinmu na Keke da Millennium City mun samu sauƙi sosai sosai sosai, kama daga kan jami'an tsaro wanda ya ɗauki matakin turowa a wannan yanki namu irin na soja, da jajirtaccen DPO da aka ba mu, wanda babu dare ba rana na yadda yake ba mu backup na yadda muke samun ingantaccen tsaro don mu ga mun samu zaman lafiya da mu da iyayenmu tare da al'ummar wannan yanki gaba ɗaya. Babu abin da za mu ce ga wannan gwamnati ta jihar Kaduna sai dai godiya.
Wato Chief Imam na masallacin Juma'a Central Mosque da ke nan KKB. Abin da ya tasar mana da hankali, wani dan uwa wanda yake zaune a nan ciki, wanda yake yana zaune a nan kuma ya fitar da wasu maganganu cewa in aka yi ruwan sama ana zuwa kwashi mutum 30, fiye da 30. Gashi dai ya faɗi abubuwan da hankali ba zai kama ba.
Kuma ba gaskiya
ba. Kuma wannan kan ba gaskiya ba ne.
Sunana Haliru Muhammad, ni ne shugaban
Matsayinka?
Chairman ne na Keke Elders Forum. Wani labari ne da muka ji wanda dan sosa mana zuciya. Wani ɗaya daga Cikin mazauna garin nan ya je yana ikirarin cewar wannan gurin ba tsaro sosai, ana ɗaukar mutane, jama'a da yawa, kidnappers suna damun mu da yawa. To gaskiya so samu na rai.
Suna Ibrahim Danye Communication, chairman na ƙungiyar kasuwan KKB. Shi wannan mutum dan keke ne, to ya je wannan furcin cewar duk damuna ana ɗaukar mutum 30 30 da wani abu, wanda wannan maganan kaɗa an ƙarya ce. Shi yasa muka fito don mu ƙaryata, mu gwada ma duniya cewar ba haka ba ne. Al'ummar keke sun tashi tsaye da taimakon Ubangiji, ba dare ba rana mun tsaya muna taimakon garinmu da kanmu, kuma Allah ya taimake mu mun samu zaman lafiya tsawon lokaci a garin KKB. To ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Wannan abin ba keke daga ne ba, kusan duk Najeriya ne ga baki ɗaya. To mu namu ma da sauƙi, alhamdulillah, kuma muna godiya ga Allah. Muna kuma addu'a idan mai shirya Allah shirye shi, kuma mai shirya ba ne, to tsakani ga Allah mutane keke mun tashi tsaye, za mu ƙara yadda da wani hita waje ba keke ƙarya ba. Wannan
Nura Abubakar, sarkin matasan KKB. Ya alƙani da Allah, wannan furuci da muka ji gaskiya ba mu ji daɗin shi ba, saboda ya tada mana da hankali. Sannan kuma akwai al'umma wanda suke wajen keke, in suna jin wannan irin furuci wallahi suna tsoro su shigo cikin keke. Wani lokaci sai ka fita cikin gari sai ka ji ana aibinta keke, ana wasu rubutu akan keke, ana cewa keke ba tsaro, ana cewa keke ba kaza, kuma wallahi gashi nan muna zama cikin lafiya. Ku
To gaskiya wannan magana duk tunda yana cikin gari ne har ya faɗa haka, mutane da yawa a waje za su ɗauka da gaske ne. Wannan magana bai mana daɗi ba, kamar yadda malamin mu ya faɗi cewa ya so ya kashe garin ne. Gaskiya so bai mana daɗi ba, sai sa muka fito midiya muka ce mu ƙaryata wannan magana, ba haka take ba.
Yanzu kenan shi ma kuna so ya fito duniya ya
Ya ƙaryata wannan magana, ya ce ga inda ya kuskure.
Ko da cewa fa sun zargi Abdullahi Zumbur shine kakakin Esu Chukwu, ya sa muka je muka same shi don jin ta bakinsa. Amma fa ya ce fa a yanzu ba zai iya cewa da mu komai ba har sai mai martaba Sabagi Esun Chukwu ya ba shi umarni tukunna. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Matsalar ɗumaman yanayi da ambaliyar ruwa na daga cikin matsalolin da muhalli ke fuskanta a Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Sakamakon hakan ne ya sa masu ruwa da tsaki cikin matsalolin da muhalli ke fuskanta a Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Sakamakon hakan ne ya sa masu ruwa da tsaki suke bitan hanyoyin magance waɗannan matsaloli. Sanitarian Ahmed Aminu Ikara da Sanitarian Ibrahim Enoch Dodo su ne shugabannin ƙungiyar ma'aikatan duba gari na jihar Kaduna da sakatarensa, sun yi mana ƙarin haske game da wannan rana ta ranar tsaftar muhalli ta duniya.
Duk duniya ta yadda ana kuka akan ruwan ɗumamar yanayi. Shi kuma ɗumamar yanayi nan da yake faruwa, akwai wanda mutum ne yake jawo shi, akwai kuma wanda yake haka na naturally, halitta ce wanda Allah ya yi ta, baka da abin da aka iya canza. In ya ga dama ya ce zafi za a dinga yi daga nan zuwa shekara 10, babu wanda ya ce canza shi. Amma shi ne wani ɗumamar yanayin, yau da gobe kamfanoni na aiki kala kala, na robobi ne, na yin karafuna ne, na yin lodoji ne. So wannan tururin zafin da yake tashi yana yin sama, yana haifar da wasu kuma irin illoli a sararin samaniya, wanda ƙarshe da suka da zafin rana nan yakan sake dawowa ƙasa har shuke-shuke.
Ƙarshen matsalolin da ke damun wato arewacin Najeriya. Sannan kuma masu iya magana kan ce magana zarar bunu ce. Wannan ɗan unguwa da ka fito ka dinga yin bayanai ba tare da wato sanin al'ummar unguwan ba, Ladan, kaji abubuwan da ya faru.
To lallai kam, tun da shi ya fito yana unguwan, to wala Allah ko ya gaji da unguwan ne, ko kuma yana ga daman da ya samu na mallakan waje a wajen bai mai daidai ba. Amma ka gane, duk da shi ya fito yana ikirarin cewa ga abubuwan da ke faruwa duk damuna, su kuma sai ka duba shi bayanin da ya yi, ka ɗaura shi a mahanga a kuma sikeli na lissafin abin da shi yake ganin Ya faru a lokacin damuna na kwashe al'umma. Sai ka auna al'umman yankin da suka fito ga baki ɗayansu, musamman kowanne aka zanta da shi, ya faɗi sunan shi, ya faɗi matsayin shi, ya faɗi shi waye. Su ma sai ka ɗauki maganan su, sai ka auna a sikeli.
Kai alƙalanci da kanka.
Mun ban ma al'umma ku yi alƙalanci.
To wannan haka yake. Bari mu je rahoto na gaba, wannan da ya mana kutse musamman inda aka jawo hankalin al'umma game da matsalar ɗumaman yanayi da kuma yadda ake samun ɓata muhalli. Bari mu je kai tsaye ga rahoton.
Ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Matsalar ɗumaman yanayi da ambaliyar ruwa na daga cikin matsalolin da muhalli ke fuskanta a Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Sakamakon hakan ne ya sa masu ruwa da tsaki suke bitan hanyoyin magance waɗannan matsaloli. Sanitarian Ahmed Aminu Ikara da Sanitarian Ibrahim Enoch Dodo su ne shugabannin ƙungiyar ma'aikatan duba gari na jihar Kaduna da sakatarensa. Sun yi mana ƙarin haske game da wannan rana ta ranar tsaftar muhalli ta duniya.
Duk duniya ta yadda ana kuka akan ruwan ɗumamar yanayi. Shi kuma ɗumamar yanayi nan da yake faruwa, akwai wanda mutum ne yake jawo shi, akwai kuma wanda yake haka na naturally halitta ce wanda Allah ya yi ta, baka da abin da aka iya canza. In ya ga dama ya ce zafi za a dinga yi daga nan zuwa shekara 10, babu wanda ya ce canza shi. Amma shi ne wani ɗumamar yanayin yau da gobe kamfanoni na aiki kala kala, na robobi ne, na yin karafuna ne, na yin lodoji ne. So wannan tururin zafin da yake tashi yana yin sama, yana haifar da wasu kuma irin illoli a sararin samaniya, wanda ƙarshe da suka haɗa zafin rana nan yakan sake dawowa ƙasa, har shuke-shuken da muke a gona yana taɓa shi, har abincin da muke a gida muke amfani da shi yana taɓa shi. Lafiyar jikinmu za ga fatocin mu na samun matsala, kuma ciwo idan ya kama ka yana da bai warkewa. To ba matsalar kamfanoni ba Kano, har a gidajenmu irin yanayin abubuwan da muke amfani da su wajen girki suna contributing wancan abubuwan. Sannan na biyu kuma maganar tsafta, idan ka lura akwai matsaloli da yawa gaskiyar magana. Kamar yadda na faɗa, al'umma ta yi yawa, unguwar da ka santa da can ba kowa, yau sai ka ga gidaje an gina ya fi kala 1000 a gurin. Yanayin tsarin da malaman injiniya da malaman tsafta suke bayar mutane, ya kamata in zaka gine ka sa gidanka haka, ka sa hanyar ruwa fitar ruwanka nan gefen, ka sa gurin wanke wanke nan gurin. Mutane sun zama to ba su ka bin wannan ma umarnin ba, suna ganin kamar wani abu ne wanda son zuciyarsu ce sai da sai ga dama. Sun kasa gane cewa a wannan abu idan ana yin shi to yana shafa al'umma da yawa ma lafiyarsu. So muka yi amfani da wannan dama mu zo mu zauna mu ƙara tunata ma kanmu junanmu a ilmance cewa aikin tsafta fa har duniya ta naɗe ba za a kuma a daina yin shi ba. Da a ƙasashe wanda sun ɗauki wani abun da muhimmanci, suna da biyayya al'umma ƙasashen nan, suna bin dokoki, gwamnati kuma tana sa hannu a kai za a yi wannan gyara. Shine amfani da sa maka duk wani wanda yake da ruwa da tsaki da hannu akan wannan abun, kama daga ma'aikatan da zai aikin da wanda zai ba da umarnin aikin da kuma wanda idan an yi ba daidai ba za a kai masu ƙara, kamar irin lauyoyi da kotu da 'yan sanda. A zo a zauna haɗa kai ba don a ci ma mutane mutunci ba, a'a, sai dan a tunatar musu wannan fa harka ta aikin tsaftar nan ya fa shafa ko ina ne. A makarantar boko kake, a islamiyya kake, a makarantar allo kake, a asibitin gwamnati ne, a private ne, a kasuwanninmu ne da kullum da tashoshin mota da muke shiga, kowa ya ci abin da ya ga dama zai wa'a da shi ne. Gurin fitsari ko ina yake, gurin zuba shara ma ko ina ake yin shi. Mutane suna mana cewa yana iya zama illa ga rayuwarsu da kuma rayuwar mutane suke kusa da gurin. Wannan shine dalilin wannan taro. Muka zauna da iyayen gidanmu da masu faɗa a ji da wakilan gwamna don ya za a ɗauko wannan matakin, kuma muna roƙon gwamnati ta taimake mu akan wannan tsari da muka so shi. Sannan a ƙarshe muna roƙon gwamnati da Allah a taimake mu, ma'aikatan da suke aikin nan tsakanin da Allah an yi kaɗan, an yi kaɗan. Muna roƙon gwamnati ta taimake mu a ƙara ɗaukar ma'aikata malaman tsafta a watsa su a ko'ina. Mun lura akwai ƙananan hukuma da ba su da malaman tsafta ma, kamar Ƙaura Local Government, ma'aikatan su ƙwaya uku ne ma'aikatan tsafta, ɗaya ya mutu, ɗaya kuma ya ritaya, haka saura ƙwaya ɗaya kenan. Amma akwai local government za ka suna da aƙalla kamar mutum 80 a gurinsu, amma sai ka duba population ɗin kuma da ke gurin ya fi ƙarfin ma mutane 80 ɗin. Da haka muna roƙon gwamnati da sarakunanmu su taimake mu a sa hannu a ci gaba da wayar ma da al'umma kai. Ba za mu zagaya wannan aikin don faɗa da kowa ba ne, za mu zagaya aikin na a wayar ma da kowa kai ne ya gane cewa in ka gyara gidanka, ka gyara iyalanka ne, ka gyara maƙotanka ne, kuma ka nemi ƙarin kiwon lafiya tare da kai, duk da Allah ne yake yin komai ba wani ba ne.
Wanda yake cewa yadda za a farfado da yadda ake tsaftace muhalli, yadda ake amfani da kayan zamani a gane abinci mai kyau wanda ya gurɓata da wanda zai kawo matsala ga lafiya. To shine abin da ya sa muka yi, ba mun ɗauko taken ba ne kamar reshe, a'a, na ƙasa ne muka yi amfani da ita domin ranar tsaftace muhalli ne na duniya, wanda ake cewa wani lokaci da a ce baka yi ba kwata-kwata, yadda Bature yake cewa "It's better late than never."
'Yan duba gari wanda suke son ci gaba na da lafiyar al'umma, shi yasa matakin da za mu ɗauka su ne kamar wanda muka fara yi yanzu. Gashi za mu fito ta media, ta gidan rediyo, za mu je ta gari, za mu je mu gaya ma mutane gida da gida, muna ba mutane ilimi kan cewa ga dalilai da ya kamata ko ga amfanin abin da ya kamata a yi da muhalli. In ba haka ba, muhalli na iya zama matsala, ana iya samun rigawa ga mutanen da ba su iya kwatansu, ba su iya cicire dattin shi a cire, ruwa bai samun hanyar wucewa, to ana iya samun matsala, sai ga an samu ambaliya. To shi kanshi barin bola cikin gida ko kusa da gida da datti yana haifar da cutoci daban-daban, cututtuka daban-daban zuwa ga ɗan adam. Mu je kaman mu tara mutane a gidaje, mu tara mutane a guri kamar saboda a gaya musu muhimmancin tsaftace muhallin da suke. Shine abin da za mu yi kenan da kuma irin kiran da za mu yi.
Da fatan al'umma za su ci gaba da kiyaye muhallansu. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Ibrahim Ɗanbala Tanko, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na.
To haka, barkamu da dawa daga wannan rahoto. Sai mu ce mu kula da muhallanmu yadda ya kamata. Ka sa ɗan gajeren wandonka wanda ya rufe gwiwa, ka ɗauko ceburi da manjagara, ka sa takalmin ruwa in akwai kenan, ka gyara muhalli ba don komai saboda a yanayin damuna sai ka ga ire-iren mu al'umma muna ɗauko bola Abdullahi, sai mu zuba a hanyar ruwan nan.
Mutane sai
ba ma tunanin da zai cutar da na gaba ne, ɗan uwanmu wanda yake gaba. Ba ma tunanin zai iya haifar da ambaliya. Ba ma tunanin zai iya amfanar da kawo matsala na irin wannan lalura dumaman yanayi. Allah ya kyauta.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To a daidai wannan lokaci, a makon da ya gabata muka kawo muku rahoton cewa wata baiwa Allah da ake zarginta da maita har wasu suka yi sanadiyan raba ta da duniya. To fa an fara shiga gaban kuliya manta sabo dangane da wannan zargi da ake ma wanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. Bari mu je kashi na farko na shiga kotun nan mu ga ya ta kaya kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Idan har masu kallon mu da sauraron mu suna biye da mu, mun kawo muku rahoton nan inda wasu 'yan uwa suka zargi wasu da cewa fa sun sanadiyan kashe musu mahaifiya a nan Tudun Wada da ke karamar hukumar Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna a bisa zarginta da maita. To sai dai fa an shiga kotu a ranar Litinin ɗin nan. To sai dai nan fa babban kotun ɗora ƙara na shari'ar Musulunci da ke Rokarar a garin Kaduna, inda mu ma muka isa wannan kotun. Sai dai wakilin kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna ya gabatar ma da kotu kuma shiga na farko inda aka gabatarwa mai shari'a. Sai dai ba lauyan wanda yake ƙara wa'annan mutane na ɓata suna. Bayan fitowa ne fa daga kotu sai muka ji ta bakin lauyan wanda ake zargi, ga ta bakinsa.
Sunana Barista Umar Shehu daga Muhammad Harande and Co Chamber. Ina tsaya ma waɗanda ake tuhuma. Ana zargin su da ɓata suna, wato defamation of character.
Kamar wani irin ɓata suna?
Ɓata suna, ana zargin wadda take zargin su tana zargin su cewa sun kira ta da mayya, suna zargin maita, wato sun kama jikansu.
Ita wace ce ta zarge su da wannan abu ta yi ƙarar su?
Ita Rabi.
To gashi a shekaran jiya Allah ya anshi rayuwarta. Kuna da labari?
Eh, muna da labari, da muka zo kotu muna da labari.
To amma an gabatar da wannan ƙara, amma akwai zargin cewa duka da azabtarwa da suka mata wanda ya sa yanzu ta rasa rayuwarta. Kun samu wannan labarin?
A'a, wannan dai kawai ba mu samu labarai ba. Dun a ranar da ita ta kai ƙaran police station, ita da hannun ta rubuta statement, ta ce ga abin da suka yi mata. Sun kira ta da maita, suna zargin ta da, tana zargin ta cewa sun kira da maita. Shi yasa ko da aka zo kotu sun musanta wannan zargin da ake musu, su ba su kira ta da cewa ta yi maita ba. Kuma ba wani maganan duka ko zagi ko wani abu, ko ita da kanta ta rubuta statement a kotu akan wannan.
Gashi yanzu yau an shigo kotu bayan ta rasa rayuwarta. Kun samu labarin ta rasu?
Eh, da muka zo kotu mun samu labarin ta rasu.
To yanzu ya aka yi a gaban kotu da aka shiga yau?
Eh to, da aka shiga gaban kotu, na farko dai mun nema beli, mun roƙe kotu belin waɗanda ake tuhuma, kuma kotu ta ba mu belin su. Sannan muka nema kotu Ba mu dama za mu je mu samu wanda suke complain, a yi sulhu da su, a yi zaman sulhu da su.
Amma yanzu belin, a wani sharaɗi aka ba ku belin su a yanzu haka?
Eh, an ba da beli ne a sharaɗi kafin a ci gaba da shari'a, a ci gaba da sauraron shari'a ranar 21 ga watan 10.
Amma ita kotu an bayyana mata da cewa Allah ya anshi rayuwar ita wannan wadda ta yi ƙara?
Ba a bayyana mata ba. Na gaya maka, mu kanmu ba a bayyana mana. Mun zo dai kawai an ci gaba da shari'a, a waje ne muke jin jita-jita wai ta rasu.
To ko ba da cewa fa ba a ma bayyana wa mai shari'a ta cewa fa matan ta mutu ba, don kuwa fa wannan shine shiga na farko akan wannan ƙara. Muka ji ta bakin 'ya'yan wannan marigayiyan, su ma ga ta bakin su.
Ana zuwa station aka zo aka tafi da su. Da aka tafi da su sai aka ki kawo ita ɗaya Zainab, uwar yariyan, wanda ita mariganya ta ce ta sa mata barkono. Domin da daddare da muka dawo gida.
Yanzu to ku ƙaran me kuka shiga a gurin jami'a?
Mu mun kawo ƙara ne abun marabi a ta hakinta, mu 'ya'yanta.
Ƙaran me kuka shigar?
Mun shigar da ƙara ne akan abun mata hakinta na cutar da ita da suka yi da ƙazafi da ɓata suna da suka mata. Shine muke roƙon kotu don Allah don Annabi ta bi mata hakinta.
Da aka shiga kotu a yau, me aka yi a kotu?
Eh, yau Litinin mun shiga kotu. Dama da muka je an ajiye su kwanan su 3, aka ce mu dawo ranar Monday. To yau kenan mun dawo. Muna dawowa ranar Monday ɗin nan shine alƙali ya kira ƙaran, sai muka zo muka tarar da lawyers. Muna zuwa sai muka shiga. Da muka shiga alƙali ya kira, da ya kira aka gama case din, sai alƙali ya ce ya ɗaga ƙara, sai lawyers ya nemi beli. Da lawyers ya nemi beli, sai alƙali ya duba ya gani, sai ya ce to ya ba da belinsu, zai ba da belinsu sai an samu tsayayye wanda zai tsaya musu.
Tsayayye wani iri?
To shine ni ban ma ji nan wurin ba saboda na riga na fito waje.
Amma ita wace ce ta yi wannan ƙara?
Wadda ta yi ƙara mamanmu ce.
Ita ce wa?
Safiya Muhammad.
Ita ce ta yi ƙara akan me?
Akan an zaluncen mata yar uwa.
To shin ita yanzu wanda aka mata wani abu yanzu ta rasu, an gaya ma kotu ta rasu?
Gaskiya ba mu yi wannan, alƙali bai yi wannan maganan ba. Ba mu sani ba ko an faɗa ma alƙali.
Yanzu kun gamsu da belin da za a bayar da nasu ɗin?
Eh to, gaskiya mu ba za mu ce komai ba, ba mu gamsu ba da belin da za a ba da su ba gaskiya, saboda magana ne kisa ya riga ya shigo ciki, su suka yi sanadiyya dalilin ta, saboda lafiyan Allah, don har ta zo gida ta yi jajjage za ta je ta ɗora girki, kuma ta dawo ba lafiya.
Amma kun gaya ma kotu cewa ita wannan da aka shiga da ƙaran ɓata mata suna, kun gaya ma kotu cewa Allah ya anshi rayuwarta, ko ba ku gaya ma kotu ba?
Gaskiya ba mu gaya ma kotu ba, amma mun koma station mun faɗa musu, saboda alƙali bai riga ya gan mu ba da aka kawo mu. Sai muna muka koma jiya, sai ya ce to mu kawo musu, suka ce mu kawo takardanta ƙarami, katinta na asibitin da ta kwanta Amarilla. Sai muka ce to shi kenan. To maybe su ma za su je su yi nasu binciken ne, mu ma ba mu sani ba.
To an dai ɗaga wannan ƙara, sai mu ce a ci gaba da bin. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
To barkamu da dawowa. Allah dai ya kawo sasanci a wannan matsaloli da yake faruwa akan wannan zargi da kuma har abin ya sanadiyan wato rasa rai.
Allah ya kyauta. Ai duk abu in ya faru, in mutum ya tsaya ya tsam da natsuwar shi, sai ga babu abin da ya fi cancanta illa na haƙuri ne kai haƙuri.
Tabbas.
Na ban ma Allah ne ka ban ma Allah. Na wanda za ka yi bayani ne wanda bai saba doka da ƙa'ida ba da shari'a ta addini, to ka yi. In wanda za ka kai ma na gaba ne cikin ɓangaren magabata, irin malamai, makusanta, wanda kake tunanin wani abu da shi, dalilin kenan da za ga an kafa kuma irin dagaci, mai anguwa, hakimi, sarki da dai sauransu. Ko ba wa'annan, akwai wanda za ka ga anguwa ana jin maganansa, ya amsa sunan shi matsayin dattijo. Akwai dangi na wancan da kake tunani ga naka aka haɗu, sai ga an samu maslahan abin da ake so. Amma matuƙar aka kauce ma wannan, aka bi abin da ɗaukan doka a hannu, ko kuma a biye ma zuciya aikata wani abu da ba daidai ba, ƙarshen ta sai kaga an zo an shiga an hau dokin nan ta da na sani.
To Allah ya kyauta.
To amin. Wala Allah irin wannan dokin ne wasu mutanenka suka hau A jihar Kano ko? Eh, wani irin doki suka
Mutanen ku ne. Ya kamata Baba Bala Habu mu ji wani irin cin amana ne ya faru a jihar Kano.
Amma wannan rahoto muna da buƙatar masu kallo da sauraro da Allah ɗan yi tsam da natsuwa. In kofin shayi nan da ka ɗaga, in ka kai yanzu kafin rahoton ya fara, ɗan ajiye shi, ɗan kaye-kayen da kike yi sai ki ɗan ajiye shi. Wala Allah zaka zaƙulo, zaki zaƙulo wasu bayanai a cikin maganganun da zaki ji ko zaka ji a wa'annan mutane ukun da ake zargin su ko?
Wannan haka ne. Bari mu je ga Malam Habu domin jin menene ya faru wai a jihar Kano nan ne. Habu, gare ka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A makon da ya gabata ne rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi nasarar damƙo wani matashi tare da abokanan aikinsa guda biyu, Aliyu Adamu ɗan shekaru 32 mazaunin Gaidan a jihar Kano da kuma Mubarak Abdulsalam ɗan shekaru 20 mazaunin Mandawari a jihar Kano, sai kuma Sadiq Sunusi ɗan shekaru 19 mazaunin Mandawari a jihar Kano, waɗanda suka yi amfani da guba domin kashe Ɗahiru Musa mazaunin Ɗorayi a jihar Kano a sakamakon takaddan fili kaico. To shirin Gari ya Waye mun garzaya jihar Kano. Ga kuma yadda muka zanta da waɗannan waɗanda suka yi wannan aika-aika.
Kisan kai muka yi.
Wa ka kashe?
Alhaji Ɗahiru.
Ya kuke da shi?
Mai gidana ne.
Me ya kai ka ga yin kisan ka?
Wallahi kan takardar fili.
Takardar fili?
Eh.
A ina filin yake?
A can Gaida.
Na waye?
Nasa ne. Mun mai waya ne za mu haɗu da shi daman a ranar. Sai ce min eh za mu haɗu, muka tafi da shi Gaida gidana. Da ni da na tafi da shi gidana, to kafin mu tafi gidan mun haɗu da Mubarak. Na gaya mai tuntun ya san.
Waye Mubarak?
Shi wannan.
Eh.
Ya san abin da za a yi, na bashi kuɗin mota. Daga nan ya siyo guba ya taho da ita a gidana, muka bawa shi Alhaji Ɗahiru a cikin abinci tuwo ya ci, ya fara ciwon ciki. Daga nan muka ga bai mutu ba, ni da Mubarak muka ɗauko wuƙa muka caccaka mai. A tsakanin bacin ya mutu muka nannaɗe shi a leda da buhu muka cilla shi bayan gida muka aika.
Da ƙarfi. Suna?
Mubarak Abdulsalam.
Shekaru?
20.
Unguwa?
Mandawari.
Ka ji abin da ya faɗa?
Ina ji.
Haka dai ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kai kuma wace rawa ka taka?
Eh, tabbas.
Bayan an kama Aliyu.
Ya kira mu a waya, mun je ni da abokina mun ƙona shi.
Da kai da kuka ƙona shi, wa kuka ƙona?
Gawar da aka kashe.
Da kai da kuka ƙona?
Ni da Abubakar.
Ina yake?
Gashi nan.
Da me aka yi amfani wajen ƙona gawar?
Da fetur.
Na?
Da fetur.
To me dalilin ƙona gawar?
Shi ya kira mu ya ce mu ci.
Shekaru?
19.
Unguwa?
Mandawari.
Sana'a?
Dan sau.
Wannan waya kusa da kai?
Mubarak ne.
Ya kuke da shi?
Abokina ne.
Me ya haɗa ku abokantaka? Me sana'arsa?
Dan sau yake da
To kai wani gudunmawa ka bayar?
Ni gudunmawar da na bayar, ni na kai Mubarak ya ƙona shi.
Da me ya ƙona shi?
Da fetur ya ƙona shi.
Ka ji bayanan da ya faɗa kanka akan cewa ka riga ka san duk da wannan shirin.
Na sani.
To daga bisani mun ji ta bakin ɗan uwan wannan bawan Allah Ɗahiru Musa, musamman game da wannan kisan gilla da aka yi wa ɗan uwansa.
Wannan abu ya faru da ɗan uwanka.
Gaskiya na ji ba daɗi fiye da yadda ake tunani.
Na?
Na ji ba daɗi sosai.
Me kuke buƙata?
Muna so a bi mana hakkinmu.
Ya ka ji da bayanan da suka yi da kuma kai kanka abin da ka gani ido da ido?
Gaskiya ina jin ban san da yadda zan misalta abin da nake ji ba.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka
Matasa da kuke gani, wato akwai kisan kai da aka yi a unguwar Gaida 'yan kusa, wanda kisan kai ne kisan gilla, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da dogon aiki, ya ba da umarnin cewa mu ja hankalin al'umma domin suna kula da waɗannan abubuwa ana kiyayewa. Duk wanda ya ce ka zo wani guri ka same shi, maganar siyan fili, maganar mu'amala ta kuɗi, ka tabbatar ka je da wani yawa shakikinka wanda ba za a cuce ka tare da shi ba, saboda yanzu a abubuwan ne sai ana kula sosai ana kiyayewa. Akwai rahoto da muka samu ranar 29 ga watan tara na wannan shekara ta 2024 akan cewa wani magidanci mai suna Ɗahiru Musa ɗan kimanin shekaru 32 da ke unguwar Ɗorayi an neme shi a rasa, wanda kuma tun daga nan sai ake zargin cewa akwai yaronsa mai suna Aliyu, an ce shi ya kira shi kiran ƙarshe, wanda kuma tun daga nan ba a ƙara ganin shi ba, wanda kuma washe gari wato ranar 30 ga wata aka kamo Aliyu aka fara bincike a kansa. To Aliyu Adamu Ɗan kimanin shekaru 32 da ke unguwar Gaida, an kamo shi, wanda bincike kuma ya kai ga kama abokin Aliyu mai suna Mubarak Abdulsalam, ɗan kimanin shekaru 20 da ke unguwar Mandawari, da shi ma abokinsa gashi nan mai adai sau mai suna Sadiq Sunusi, ɗan kimanin shekaru 19. Bincike ya tabbatar mana da cewa waɗannan su suka aikata wannan aika-aika, kuma babban dalilin da ya sa shi wannan Aliyu na farkon ya yi sanadiyar kisan mai gidansa ta dalilin bashi guba, sannan kuma da bai mutu ba aka yi amfani da suka yi amfani da wukake da shi da Mubarak suka yi ta caka masa har sai da ya mutu, suka ɗauki gawar suka je suka jefar a wani kango, wanda daga baya kuma bayan an kama Aliyu, shi wannan Mubarak ya ɗauko wannan mai adai sau abokinsa, suka sai fetur aka je aka ƙone wannan gawa domin a batar da wannan kisan kai. To a babban dalilin da yasa ya mana bayani ya aikata wannan, shi mai gidan nasa akwai takardar fili a gurin shi tasa, wanda ga takardar filin nan, wanda kuma dalilin takardar filin da ya ga yana da ita yana so ya mallake ta a kusa da gidansa, ya ga cewa kawai bara ya yaudare shi ya zo ya kashe shi, wanda an samu wayar marigayen a gurin shi da ATM ɗinsa, waɗannan wuƙaƙen ne aka sa su a nan. Da zarar mun kammala bincike, kamar yadda na faɗa, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
To ai dama masu iya magana kan ce makashinka yana tare da kai. Da fatan dai masu aikata munanan aiki irin wannan su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To sai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya shirye da mu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
Amin summa
Allah ya kawo mana sauƙin irin wannan al'amari. Shi yasa na ce in kofin shayi ka ɗauka to kurɓa, amma ka ajiye sauran. In kaye kaye kike yi ko wani aiki kake, in kuma abin hawa kake, ka yi tsam da natsuwarka. Wala Allah ya zuwa yanzu al'umma sun shiga wani irin lissafin tunani akan wannan rahoto, Abdullahi. Allah ya kyauta.
Abun ba a cewa komai. Ba a cewa
Duka son duniya ke haifar da wannan.
Na jikinka fa, na jikinka mai gidan shi ne fa.
Eh mana.
Kai jama'a.
Kuma in ka lura, babban abin takaici da yanzu abin da yake yawan faruwa cikin al'umman nan tamu, duk wanda zaka ga an riƙe shi ya aikata mummunan laifi, sai ka ga shekarun shi ɗan kaɗan ne.
19, 20.
20 da wani abu.
Shi ainihin oga kwata-kwata shi ke da 30.
Shi kuma wanda ma suka kashe shi kuma 30 da To.
Da biyu. 32.
Duka matasa ne wa'anda ma wai suke da sana'an yi kenan suke yi, ga kuma irin tunanin da suka mai da kansu.
Allah Amin.
Allah ya kyauta. Allah muke roƙo ya sa a yi ma kundin tsarin mulkin ƙasar nan namu garan bawul, yanda irin aikata laifuffukan da wasu ke yi a halin yanzu su girbi abin da suka aikata. Ba don kuma ba, saboda wasu suna ganin sassaucin kundin tsarin mulkin ƙasar nan na rashin ingancin hukunci ya sa wasu suke aikata abin da suke aikata.
Wannan gaskiya ne, Ladan.
Amma kundin tsarin mulkin nan yanzu ya girman da ya kamata a ce an canza wasu abubuwa a ciki, duba da masu aikata laifuffukan su ma tamkar irin wasu fanni ne, wasu ɓangare ne daban wanda halinsu saɓanin lokacin da aka yi kundin tsarin mulki.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya sa a gyara.
Amin ya rabbi.
Amma kan masu kallo da sauraro, musamman wanda suke bisa layi, Abdullahi, yau za su yi mana aikin gafara, duba da lokacin da aka ɗeban mu shirin a ya kawo jiki, kuma mun ɗan samu ɗan tseko saboda yanayi na rasuwa da aka yi mana ya sa Yawwa, ya sa muka ɗan fara a ɗan jinkiri haka.
Abokin aiki mahaifin shi ba?
Sannan kuma abokin aikin namu Ibrahim Ɗan Balatanko, wanda shine ya kasance yana tace mana shirin nan na Gari ya Waye, wanda kuma Allah ya amshi rayuwar mahaifinsa, wanda kuma za a yi jana'izar ne da misalin ƙarfe 1 na ranar nan a masallacin Salamat da ke Bashamarot Sardauna Christian, wanda in Allah da za mu samu halarta.
Wannan gaskiya ne.
Kuma Abdullahi, za ka haɗo mana abin da ya gudana a wannan waje, domin kuma al'umma sun ci gaba da turo mana saƙon ta'aziyya da kuma jajantawa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma za ku yi mana afuwa wanda suke bisa layi da ɗanbin wasiƙunku irin su Dizamo da Yabu Doza, sai kuma Ahmad Authentic, Hajiya Aisha, Injiniya Abu, Mubarak Magaji, Sha'ibu Deko, to za ku yi mana afuwa, sauran wanda suka turo mana saƙonni, Abdullahi.
Nan kuma akwai Alhaji Musa Garo da wato ɗan Na'ulu da ke Babula na Abba Plaza, sai Maimuna da ke unguwan Shanu, Tijjani Riga Cikun, duk dai a ci gaba da haƙuri.
Ana ɗaga mana. Kasancewa tare da mu ba.
Eh, insha Allah.
Sai kuma wannan daga Soba, kai ma muna godiya ƙwarai da gaske, Abdullahi Lawan. Godiya ta musamman da jinjina a gare ku da kuka yi jimurin kasancewa tare da mu daga farkon shirya zuwa ƙarshe. Godiya ta musamman da jinjina abokan aiki wanda suka tallafa ganin shirin nan ya zo kamar yadda ya zo muku. Ɓangaren rediyo muna da Abdullahi Abbas na Ƙaura, sai kuma Abubakar Yahaya da ya sada mu da ku a ɓangaren talabijin, sai injiniya Pius, sai wakilan shirin Gari ya Waye ga baki ɗayansu. Ibrahim Ɗanbala Tanko ya hidiman tace mana shirin. A madadin su duka, a madadin na makaifa wato
Abdullahi Musa Sogiji,
da kuma Abubakar Ladan, muke cewa mu ne lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa.
Amin summa amin.